To wallahi ko APC national chairman wannan bai kai ni yi wa APC wahala ba, dan ni har ciki na biyu ya zube, na rasa arziki, na rasa abubuwa da yawa. Na fi arziki a lokacin akan yanzu.
Ma ba tursasa ki aka ce ki bar APC ki zo mai ADC ba?
A'a, me ne wai muke ya APC nan in ba lokacin wahala ya tashi, lokacin zaɓe ba.
Ki je Convention ba?
Wallahi ina cikin kwamiti ma, ana ta kiran suna na, ban je ba. Me yasa zan je? Saboda ni stakeholder ne, kuma in na je ma ana kokuwa, an ce ma an samu wasu tear gas, ana kokuwa, in yi kokuwa in shiga wuri.
To honorable, me yasa ADC?
Saboda kin san a siyasa akwai lissafi. Lissafi shine idan ka duba ka gani mene mafita, jam'iyya mai ƙarfi a yanzu wanda take so ta yi ba ma APC barazana. Kuma na ga cewa a cikin tsarinsu kuma a cikin al'amuransu akwai matasa da yawa da aka ba su dama, wasu ma wanda yanzu suka shiga siyasa, amma an ba su dama. Akwai mutunci tsakanin matashi da na gaba da shi.
Ko shugaba fa ADC nan ba ta da shi. Yana ana yi kamar ma INEC za ta ji rajistar ɗin ta cire ta gaba ɗaya ma.
Da aka yi haɗakan APC, ai duk mun samu wa'innan matsalolin, abubuwa da yawa sun tattaso, amma daga ƙarshe an yi wannan, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Yaya za a yi haka kawai don son rai a ce an samu al'umma miliyoyi an danne su, bayan ana gani ai an ga alama ne, an ga alaman cewa za ta ba da barazana, shi sa ake ɗaukan wannan. Idan ADC ta ce to shikenan, bari mu haƙura da abin da aka yi, kaga an samu galaba, to ba za a yadda ba maja.
PRP, NNPP, PDP za a zo sake haɗewa ne a yabin a haɗu a ADC ko kuma?
Idan ta kama za a zo a yi, saboda wannan fa ba magana a kawai ana yakan shugaban ƙasa bane, a'a, wannan mafita kowa yake nema. Akwai mutane da yawa da za su yaƙi shugaban ƙasa Bola Tinubu. Na ɗaya, ainihin ɗan Najeriya wanda yake son zaman lafiyan shi ma, wanda ya samu ilimi, ya samu lafiya, ya samu tsaro, basics ya samu, shi ma fa yana nan da takardan shi fa yana jira ya zaɓi wani. Akwai 'yan sata ta saci sata, wa'inda suka sato aka wa'innan suka saci suka kwaci.
Kamar suwa?
Yan san su, su ma suna cikin bakin ciki.
suna
Akwai 'yan APC tagumi.
Yan uwanki na da.
'Yan uwana na da, wa'inda suna ciki an yi amfani da su an yadda su kara zube. Akwai wa'inda suke gani an ba mu wani ɓangare muhimmanci fiye da wasu ɓangare. Kala kala, ya kai mutum bakwai.
Suna zaune suna jira.
Suna zaune suna jira.
Honorable, kin yi wani abu da ya tada social media, sada kafafen sada zumunta, kina ta trending. Ya aka yi ke baki naki wasiƙan yadda kowa yake ba?
Na ba da gudumawa tsakanina da Allah, har iya da rayuwata da komi na bada. Wasu sun rasa rayukansu a cikin wannan tafiya. Muka yi ma mutane alkawari, aka ba su hope, kuma aka zo aka samu mulki. Inda na zo am tired kenan, na gaji. Da APC ta samu mulki, duk abin da muka tsine ma kafin mu samu mulki, Sai da muka yi linki 20 ɗinta.
APC ta so. Ko 100 ma.
Eh, duk abin da muke cewa kar a yi, sai da muka zo muka yi. Kuma idan irin wa'inda mataimaka, idan muka ba da shawara muke gani ga yadda za a yi talaka ya samu sauƙi ko wani abu, sai a ɗauko abin da ma ba ma talaka, har mu ɗin ma, tun da dai duka kasuwa ɗaya muke zuwa, asibiti ɗaya muke zuwa, titi ɗaya muke bi.
Ba da mutane za su ce dan ba baki mukami a APC bane ke.
To yanzu an baka mukami a APC har wani mukami ne? Ki tambaya ministocin kaman su ci babu. Kuɗin aljihun ke yana ba su sha'awa. Suna nan suna ihu, ai mun san su.
Ina ga a Najeriya wanda baya gwamnan da ba sa APC ba su wuce biyar ba yanzu haka.
Haka ne.
Wannan yana nufin cewa kowane gwamna zai kawo garinsa wa shugaban kasa. To kowane gari za ku samu ku mutanen ADC? Ko wa'annan mutane bakwai ɗin da kika lissafa su ne za su muku?
Suna da gwamnoni, suna da mulki, suna da kuɗi, suna da jami'an tsaro, suna da komi, amma ba su da talaka wallahi.
Ba ki ganin kamar za a murɗa wannan zaɓen?
To Za su iya, babu abin da ba za su iya ba. Ni ba sa bani mamaki, babu abin da ba za su iya ba. Amma 'yan Najeriya dole mu tashi mu haɗa kai. Yanzu ba muna zaune hankalin mu a kwance a nan ba, ai wasu ake yankawa a can. Da su ba su zata haka zai same su ba.
Honorable, to ADC, wa za ku tsayar shugaban kasa?
To ai primary za a yi duk, ko ni na ga dama zan yi takara.
Su waye ne suke so su neman kuma primary sa?
Su waye suke son su yi takara?
Eh, su nemi shugaban kasa ADC ba.
To na san dai akwai Peter Obi, akwai Rotimi Amaechi, akwai Waziri. So far dai wa'innan na sani, dan ban san cewa ko Jagora zai takara.
Jagora, yawwa, to kin ɗauko zancen, baki san ko zai ba.
Ban sani ba.
A hasashen ki, waye kike gani idan kuka tsayar talakan Najeriya zai mara masa baya?
A yadda halin da talaka yake ciki?
Eh.
Ai in gaya miki, ko dole aka samu bebi, aka samu dan gwali, idan dai an haɗa kai an ce wannan shine akan halin da za mu shiga nan gaba, to ina ga kafin rana ta faɗi, ai sun riga sun faɗi tun shekaran jiya.
Kina ganin kaman gwamnati mai ci yanzu ba ta jin koke-koken al'umma?
Yanzu wani ihu ne ba a yi akan mai ba? Ai ba a rage ba, sai da Dangote ya kawo refinery din shi aka dan samu sauki. Shi din ma an so a yi sabotaging din shi. To abubuwa da yawa, abinda na ga fa abun yanzu ma ba wani tsoron Allah, ba wani wannan, kawai yi suke yi, ba abin da kawai ku mutu kawai.
Za ki takara, honorable? Tun kin shiga sabon jam'iyya?
Ni takarar nan kisan na ce wallahi ba ta ban sha'awa, amma an sa ni a gaba, ina tunani har yanzu. Kin san na taɓa takara na ci, na san wahalan da na sha, har yanzu trauma ɗin bai fita daga kaina ba.
Honorable, shugaban ƙasa ya je ta'aziyya wa mutanen Jos. Me za ki ce game da wannan ta'aziyya da ya je?
To an ce wai daga airport ma ya ce ba wuta, aka kawo su aka musu ta'aziyya. To ai ga shugaban ƙasar nan, gobe su je su yi 4 plus 4.